Akwai wanda ma ta ce min, wallahi wata ce take gaya min, take ce min ya gaya mata ko ta ba da haɗin kai ko kuma ya sababin korarta a university ɗin, sai ya sa an kore ta. Na ce ki je ki zage shi da shi da uwarsa da ta haife shi da ubansa gaba ɗaya, ki ce ƙarya yake wallahi. Ki ce kuma in ya isa ya sa a kore ki, in ya isa. In kika nuna ma kina jin tsoronsa, to ya samu dama a kan wannan, tunda bai tsare mutuncinsa ba, to ki masa duk abin da za ki masa na rashin mutunci, ki masa, halal ne don ki kare mutuncinki, saboda ke mai rauni ne. Ki ce kuma in ya fasa, Allah ya tsine masa albarka. Akan sai kin ba da mutuncinki ya samu biyan buƙata a kanki. In ya kore ki, shi ɗin banza. Mata nawa ne ba su yi jami'a ba? Me zai same su? An ce miki kin yi jami'a shikenan kin zama kin fi kowa? Uwarki da kakarki ta yi jami'a kuma gashi ta fi ki albarka. Nawa ne waɗanda suka yi jami'ar kamar ma ba su yi ba? Sai wani ya zo ya ma barazana ce wai ko ka ba da mutuncinka ko ya kore ka a jami'a. To ya kore ka mana, jami'o'i ga su da yawa. Yana koran ki, ki tafka shi a kotu. Akwai lauyoyi sun fi 1000 da za mu haɗa ki da su, wallahi su taimaka miki akan wannan abu. Shi kuma sai ya bar aiki a jami'ar kuma dole, saboda azzalimi ne. Ina faɗin wannan ne saboda masu irin wannan ɗabi'ar, Allah isar da saƙon cikin zukatan su ji, saboda su sani cewa su banzaye ne, su ba kowan kowa ba ne, maciya amanar Allah. Kun zo kun yi ƙaramar murya, an ɗauke ku a aiki, an ba ku amanar 'ya'yan mutane, kuna cin amanar mutane, kuna tozarta 'ya'yan mutane da masu neman matan mutane. Ka san matar aure ne, ka neme ta, saboda kawai ɗalibarka ne kana karantar da ita. Ka san matar wani ne, kai ka san mutuncin mace, amma ka je sai ka nemi matar wani ka yi lalata da ita. Suna nan barkaci. Wani da Allah zai tona asirinsa fa, wato da shi da zuri'arsa da iyayensa gaba ɗaya ba za su yi albarka ba. Kawai dai Allah ya rufa musu asiri ne. So duka irin waɗannan abubuwan, malam, suna faruwa, kuma ban san me yasa ba, saboda rashin sanin wato illolin zinan ne, a'a rashin tsoron Allah ne, a'a ke ƙasar zuciya ce, a'a rashin tuna baya ne ko tuna gaba, Allahu alamu. So ku kare mutuncinku, Allah ya kare muku mutuncin 'ya'yanku kuma.